Yayin da al'amura ke ƙara dagulewa a Gabas ta Tsakiya, rahotanni daga hukumomi na nuna cewa wato Iran ta ƙaddamar da hare-hare na makamai masu linzami da sanyin safiyar yau zuwa tsakiyar Isra'ila, inda aka jiyo ƙaran fashe-fashe a birnin Tel Aviv, duk da cewa ba a tabbatar da inda makaman suka faɗi ba. Sojojin Isra'ila sun ce garkuwar kariya wato ta sama na aiki don cafke makaman, sai dai hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniyar birnin Tel Aviv, lamarin da ya haifar da fargaba a tsakanin jama'a. An umarci mazauna yankunan da su nemi mafaka tare da jiran ƙarin bayani daga hukumomi. A martaninsa, jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Isra'ila ba ta ɗanɗana kuɗarta. Kafar yaɗa labarai ta Iran ta bayyana cewa an kai hari kan cibiyar nukiliya da ke kudancin Tehran idan ba a manta ba, inda aka jiyo fashe-fashe kusa da wato Fordo, wata cibiyar da ke ƙarƙashin ƙasa mai zurfin har mita 100 da ke kusan kilomita 32 daga arewa maso gabashin birnin Qom. Kamfanin dillancin labarai na Fars, wanda ke da alaƙa da rundunar juyin juya hali ta Iran wato IRGC, ya ce akwai yiwuwar hari ya shafi ma'ajiyar sinadaran uranium, inda a baya aka gano raguwar uranium mai ƙarfi ya kai wato kashi 83. A daren jiya ne Isra'ila, idan ba a manta ba, ta kai hari wato ta kai farmaki kan cibiyar nukiliya ta Natanz da ke lardin wato Isfahan. Harin da ya haifar da rasar rayuka da rusa muhimmiyar cibiyar sama da wato da kuma makaman nukiliyar Iran. Wannan na zuwa ne bayan harin Isra'ilan ya kashe wato manyan-manyan sojojin Iran tare da wasu masana kimiyya masu haɗa makaman nukiliya.